Daga ƙarshe dai Ummi Zeezee ta amsa wasu tambayoyi da suka shige wa mutane duhu akan labarinta da ake ta yaɗawa a kafafen sadarwa cewa ta mutu. Tun bayan da Khairat ƙawar Ummi Zeezee ta wallafa labarin mutuwar jarumar, mutane sun shiga ruɗani akan shin da gaske ne Zizin ta rasu ko kuma ba gaske ba ne.
A lokacin da na saki a ido.
Har daga baya wani labarin ya ɓullo cewa Zizin bata mutu ba, har ma ta koma gida. Ita kuma Khairat wadda ta wallafa labarin mutuwar, jami'an tsaro sun yi awon gaba da ita domin ta amsa tambayoyi.
Sarina ne.
Ana nan dai cikin wannan zulumi sai aka ji kiran waya daga wani wanda ya ikirarin cewa shi ɗan sanda ne, inda ya tabbatar da mutuwar ta Ummi Zeezee, har ma ya alƙawarin cewa zai gabatar da gawarta domin a tabbatar.
Kamar wani mai ɗaukar darasu nutsuwa.
Hakika abubuwan da suka faru sun ɗaga wa mutane hankali, musamman 'yan uwan Ummi Zeezee, inda suka shiga matsananciyar damuwa akan abin da ke faruwa da 'yar uwar tasu.
Ya ce sila na amince.
To kamar da yadda masu iya magana suke cewa komai yayi farko to tabbas zai yi ƙarshe banda sarautar Allah. Don haka wannan al'amari na Ummi Zeezee shi ma ya zo ƙarshe, domin ko jarumar da kanta ta ba da labarin asalin abubuwan da suka faru da ita.
Ba za na barki ba dukkanin tsi.
Ummi Zeezee dai ta wallafa wannan bayani ne akan shafinta na Instagram inda take cewa, Salam to Nigerians, sunana Ummi Ibrahim Zizi. Ina mai baku haƙuri dangane da labari da kuka ji mai tada hankali na cewa na mutu.
Bahari da ke sanadin ki maza na
Zizi ta ci gaba da cewa, to da raina ban mutu ba, kawai dai na yanke jiki ne na faɗi na suma a gidan wata ƙawata a garin Kaduna. To sai ta yi zaton ko na mutu ne, don ta yi ta zuba min ruwa ban farfaɗo ba. Shi ne ta yi postin ta gaya wa duniya cewar na mutu. Har sai da mijinta ya kai ni asibiti, likita ya auna ni, ya gano cewa da raina ban mutu ba.
Anadi samari su bar kallon kitin.
Saboda haka duk wanda ya nuna damuwarsa da ya ji zancen mutuwa na, to ina godiya da ƙaunarsa a gare ni.
Farin ciki na farin.
Saboda haka ina nan da raina, ban da lafiya ne seriously, domin depression damuwa yana damuna sosai. Don haka masoyana ku taya ni da addu'ar samun lafiya. Na gode. In ji Ummi Zeezee. Daga ƙarshe sai Zizi ta rufe da addu'a inda take cewa, Allah ya sa mun shiga cikin wannan watan Ramadan lafiya. Ubangiji ya sa mu ga ƙarshensa lafiya. Sannan Allah ya karɓi ibadunmu na wannan wata mai alfarma. Amin. Thank you all for your love, concern, and caring towards me. A sha ruwa lafiya.
Zuciya ta saba.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Taken ki ne sarauniya, tauraruwa, zinariya, a rado kin iya kulle.